Aminu J Town ya shigar wa Aisha Humaira rigima. Kotu ta ba da umarnin rataye wasu mutum biyu a Kano.
Kana biyo wa 'yan comment section da masu fitowa suna bidiyo suna ziga ku, wai ku Kanuri ne, ku ba za ku ba da haƙuri ba, ai mu ku Kanuri ma kun ma yi ƙoƙari. Dan gutsun uwar kabarin gaya ma gaskiya, billahi lazi ko fara ne kai.
Ni yanzu Aminu J Town, ba wai zagin iyayena da kai shine ya dame ni ba. Ni zagi baya damuna.
Tun farkon fara wannan rikici tsakanin Aisha Humaira da Umar Bana, kowa ya fahimci abin da ya fahimta, kuma kowa ya ɗauki ɓangaren da ya ɗauka, inda wasu da dama ke goyon bayan Aisha Humaira, wasu kuma ke goyon bayan Umar Bana. Wannan ya ce Aisha Humaira ce ba ta da gaskiya, wannan ya ce a'a, Umar Bana ne ba shi da gaskiya a wannan hargitsi. Tun da farko dama Aminu J Town baya tare da Umar Bana a wannan rigima, wato yana goyon bayan Aisha Humaira ne tun daga farko. Sai dai J Town ɗin ya yi tsananin fusata akan wani furici da Umar Bana ɗin ya yi, wanda a dalilin wannan furici ne na Umar Bana, Aminu J Town ya fito ya mayar masa da zazzafan martani har da lulluƙawa da kutuntuma ashariya a cikin martanin. Kafin dai mu ji martanin na Aminu J Town, ga furcin da Umar Bana ɗin ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Rarara da Aisha Humaira fa za su kai ni kotu fa, za su kai ni kotu. Jama'a, haba haba, bana ba fa Adamu nake ba, ba Abdullahi ba fa, ba Ado ba, ba Dauda ba, bana kan uba. Jama'a, wai ba ku san waye Kanuri ba ko? I repeat, ba ku san waye Kanuri ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, muddin ina kan gaskiyata, muddin ban saba wa addinin Musulunci ba, wata shari'a ta duniya, dan Allah dan Annabi, idan aka je ayi gunduwa gunduwa da ni, a zuba ni a buhu, ayi mun irin abin da ake wa yan kidnapping da yan Boko Haram, dan Allah dan Annabi. Haba, me haka? Wato jama'a, wayannan karnukan mutum uku, kun ga mutane uku, mutane uku ne ba za su kaunace ni ba, ni na sani. Na farko, karnukan su Aisha Humaira da Rarara ɗaya. Na biyu, ‘yan daudu tabbas. Na uku, karuwai ‘yan kwalta. Saboda me? Saboda ina fitowa ina faɗa musu gaskiya, wannan abu ya saba wa addini, wannan ba daidai bane, wannan abin ƴaƴanmu idan suka tashi za su yi kwaikwayo da wannan, ba daidai bane. Wannan shine.
Wato duk wanda kaji yana kiran bala'i ko, wallahi bai santa bane. Idan ka ji mutum yana maganan ni a kama ni ba abin da za a faru, ba yanka ni za a yi ba, wallahi bai taɓa shiga hannu bane. A da wannan abin da bane yake, nake ƙara tabbatarwa da cewa lokacin da ya fito ya ce an yi kidnapping ɗin shi, wallahi shi ya kidnapping ɗin kansa, wallahi. Amma na rantse da Allah, wato ko na daɗe ban ga mutum a wannan kadiyar, na ƙara tabbatarwa Aisha Humaira mutum ne kirki ce. Wallahi ba na da za a ɗauko ka a kawo ka Abuja, a kawo ka SAS office, wallahi da za a ɗauko ka a kawo ka SAS office, wallahi ba za ka wuce minti 3 a cikin gun ba, za ka fara da ka sani baka san application ɗin TikTok ba. Kana biyo wa 'yan comment section da masu fitowa suna bidiyo suna ziga ku, wai ku Kanuri ne, ku ba za ku ba da haƙuri ba, ai mu ku Kanuri ma kun ma yi ƙoƙari. Dan gutsun uwar kabarin gaya ma gaskiya, billahi lazi ko fara ne kai. Su masu fitowa suna ziga kan sun san doka, saboda ai su in tashi ta kawo su kotu suke zuwa, sun san doka. Ka ci mutuncin mutum ya baka dama na cewa ka fito ka bashi haƙuri, ƙarshe a kama ku 'yan kutuma durin waye dai a dinga kiran mu muna zuwa kotu. Yanzu ba irin ta ba kenan, bari nuna maka sample in ka san nan ina ne. Nan Federal High Court ne. Tun ƙarfe 7 nake bakin kotun nan. Na zo akan case ɗin su CP on top suki banna suwaye, ba irin haka bane. Kowa iya gidan iyayensa ya kafa kyamara ya dinga faɗan abin da zai faɗa. Yau ga su sati nawa, kullum muna hanyar kotu, muna zuwa muna zama akan shari'ar su. Barista Hamza babu dare babu rana, kullum akan bibiyan case ɗinsu yake. Mutumin nan dai Allah ya saka masa da alkhairi. Kai ma ƙarshe yanzu a ɗauko ka a kawo ka Abuja, sai dai mu kare a batun kotu, muna jiran shari'a, mu shiga kotu a ce an ɗaga.
Ƙarya ce, an fi ƙarfinka, an fi ƙarfinka. Kama 'yar mutane ƙazafi, abin da baka da hujja, baka da dalili. Ta baka dama ka fito ka bada haƙuri. Sunana ba na Aisha Humaira, maganar da ne akan ki ba haka ba ne, na janye, a haƙuri. Me yafi wannan daɗi da wannan guje-gujen da kake da ƙaryar da ka fara fitowa wai an tura ma 'yan daba, an tura ma waye? Haka fito kai kidnapping ɗin kanka, mun san ka ba. In zaka bada haƙuri, ka daina biyo 'yan comment section da masu zuga ka. Doka akan uban kowa dan uwarka, wanda suka fi ku hauka ma. Ci gaba.
To wannan saƙo dai na Aminu J Town ya je inda ya kamata ya je, wato ya je kunnen wanda aka yi domin shi, Umar Bana, wanda shi ma ya ga cewa ba zai lamunci wannan cin fuska da cin mutunci da Aminu J Town ɗin ya yi masa ba. Hakan ya sa ya fito ya mayar da martani zuwa ga Aminu J Town, ga kuma abin da ya mayar masa.
Ni yanzu Aminu J Town, ba wai zagin iyayena da kai shine ya dame ni ba. Ni zagi baya damuna. Duk wanda ya zagi iyayena, to iyayensa ya zaga, saboda haka ni ba ni ka zaga ba. Amma ina so ka sani, gwandani ni yanzu faɗa nake yi akan abin da na gani ta fuskar addini, wanda ko a ina ko a gaban Allah zan kare kaina. Ni na san babu yadda za a yi namiji ya taɓa matar da ba tasa ba, baya da za a yi matar da take da aure wani namiji ya taɓa ta, haramun ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Gwandani kai Aminu J Town, ka manta da cewa kwanakin baya ka nemi kuɗin tallafi, ina tunanin ko masallaci ne aka har hada ma miliyan nawa ne, ka zo saboda ka raina mutane hankali ka ce wai barayi sun fasa ma gida sun kwashi wannan kuɗin. Wallahi kowa ya sani, kowa ya sani wallahi.
To wannan magana dai, kamar yadda muka kawo muku labarin mana ɗazu, cewa tuna Aisha Humaira ta riga ta maka Umar Bana a kotu. Don haka magana tana kotu yanzu, kuma sai yadda alƙali ya yi da ita. Wanda su Ali Nuhu ma sun yi iya ƙoƙarinsu, sun ba da duk gudunmuwar da ya kamata su bayar domin dai maganar ta mutu ba tare da ta je kotu ba. Amma ina, abin ya ci tura.
Shari'a saɓanin hankali, bawan Allah nan yana da hujjoji, ba yaro ƙarami ba ne. Saboda haka muna fatan hukuma za su tsai da gaskiya akan wannan lamarin. Yauwa, ba yaro ƙarami ba ne. Tun da aka yi aka yi da shi ya janye kalamansa ɗin yaƙi. To akwai abin da ya taka, akwai hujjojin da ya taka wanda zai iya fansan kansa a gaban kotu. Wannan kawai shine, ba ragi ba ƙari. Tunda ita baiwar Allah nan ta so a yi zaman lafiya, duk wanda ya ce ka min kaza ka janye, in ba haka ba zan ɗau mataki a dokance, sai kaƙi. To hakan na nufin cewa fa kana da hujjoji, kuma shi da kansa ya fito ya ce yana da hujjoji. To kun ga kenan ba zai yiwu mu ci gaba da ba wa Aisha Humaira haƙuri akan ta haƙura ba. Allah ya sani muna ta ba da haƙuri. Amma a wannan gabar dole ne a bari doka ta yi halinta, dole ne a bari hukuma su shiga lamarin. Saboda shi ma fakar ku manta cewa yake yana da hakki, to ya kamata a bi masa hakkinsa. To tunda ya kamata a bi masa hakkinsa, ita ma fa ta ce tana da hakki, to ita ma ya kamata a bi mata hakkinta. To kowa kenan ya kamata a bi masa hakkinsa. Amma a shawarce za ku iya ba wa kowane ɓangare shawara akan abin da ya dace.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu a jihar Kano ta ba da umarnin rataye wasu mutum biyu har sai sun daina motsi, wato har sai sun mutu a jihar Kano. Ma'ana dai kotun ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 15, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji, ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wasu mutane biyu bayan kotun ta same su da laifin haɗa baki wajen kisan kai. Wato dai su biyu sun haɗu sun kashe wani bawan Allah. Hakan ne yasa kotun ita ma ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wanda a tuhumar da ake musu sun kashe mutumin ne saboda yana bin su bashi. Shi ne suka yanke shawarar kawai su aika shi lahira domin dai su samu su tsira da maganar wannan bashi. Ma'ana dai a tunaninsu tunda sun kashe shi sun aika shi lahira, shi kenan sun ci bilis akan maganar bashi, ba za su biya ba. Lauyan gwamnati wato Barista Aminu Ado Ya bayyana wa kotun cewar waɗanda ake zargin sun haɗa da Sagiru Lawan da Kabiru Alaramma, waɗanda dukkansu sun kasance mazauna unguwar Yalwa a jihar Kano. Rahoton binciken 'yan sanda a kan kisan ya tabbatar da cewa makasan sun yi amfani ne da wani kebur wanda suka yi amfani da shi suka shaƙe wuyan marigayin, sannan kuma suka caka masa wuƙa a cikinsa. Wannan ita ce hanyar da suka bi wajen raba shi da duniya, wa iyazu billah. Mai gabatar da ƙara a kotun ya gabatar da shaidu ɗaya-ɗaya har mutum shida, yayin da su kuma waɗanda ake tuhuma suka yi ta ƙoƙari domin kare kansu, inda kotun ta yi la'akari ta kuma karɓi shaidu na ɓangaren masu tuhuma, ta kuma yi watsi da shaidun waɗanda ake karewa. Daga ƙarshe mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ce ya gamsu cewa tabbas waɗanda ake ƙarar sun aikata wannan laifi na kashe wannan bawan Allah. Don haka mai shari'ar bayan gano haka, ba tare da ɓata wani dogon lokaci ba, ya yanke musu hukuncin kisa dukkansu su biyun ta hanyar rataya. Sakamakon abin da ake tuhumar su da aikatawa ya saɓa da sashi na 97 da kuma sashi na 221 na kundin masu aikata laifuka na Najeriya.